Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙin Dare wallafar Asmina Tiziyan. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin don jin yadda take ci gaba da kasancewa. Shiru Rukayya ta yi tare da fashewa da kuka, ta faɗa ƙirjin mijinta, iya tunaninta ta rasa tuna abin da ya faru da ita. Ballantana ta tantance menene ya zo da ita nan har ake tambayar ta me ke mata ciwo. Cikin damuwa ya soma rarrashinta da ta yi shiru. Ganin za su shagalta ya sa malam ƙara gyara murya da cewa, idan babu abin da ke mata ciwo sai ku tafi gida, an jima da sanyin la'asar sai ka zo na yi maka bayanin mafarin wannan al'amari. Cike da jin kunyar malam ya ce, to na gode malam, Allah ya ƙara girma, zan zo insha Allah. Malam ya ce, to ku je kawai. Haka suka tafi, malam na tabbatar masa za ta warke in dai sun bi matakan da zai ba su an jima idan ya zo. Bayan sun tafi, malam ya fara gulmar su cikin zuciyarsa, musamman riƙon da ya yi mata a gabansa. A fili kuma ya ce, kun taro bala'i da ni kuke wasan. Gefen ɗan ƙasa kuwa sun kama hanya, tana kwance lamo a cikin jikinsa tana hawaye masu zafin bala'i. Kana tana son bashi amsar tambayoyin da yake mata amma ta kasa. Duniya babu abin da ke mata daɗi irin ta yi kuka. Cikin wannan yanayi suka shiga cikin gida. Sa'adatu na ganin su ta yi babbar dariya ta ce, garin a kwashi amarci an kwaso ciwo mai hana har wanda bai san hawa ba bai san sauka ba baccin dare. Ufan bai ce mata ba, kasancewar ko a lahira ana alfarma bare duniya wulakantacciya. Bayan sun shiga cikin ɗakin baka jin sautin komai sai kukanta. Ya yi rarrashin duniya amma ta ƙi magana kuma ta ƙi yin shiru. Ga abubuwansa duk sun tsaya saboda ita. Malam kuwa tun fitar su ya ɗauko wani dutse mai siffar allo ya yi rubutu da tawada ya soma wasali da baƙin jini da ruwan maniyi. Lokaci zuwa lokaci yake rubuta soyayya abadan har abada tsakanin Muktar da Rukayya cikin harshen Larabci. Da sanyin la'asar ɗan ƙasa ya yi sallah ya yi wanka ya sa jallabiya fara ya fito. Baba Hadiza ya kira ya ce ta shiga ta kula masa da Rukayyansa. Cike da tausayinsa ta ce to Alhaji. Sai da ya tabbatar ta shiga sannan ya baro gidan da zummar zai fara zuwa gidan malam, daga bisani ya je ya sanar da kaka da addanta halin da ake ciki tunda shi dai yayi iya nasa. Daga haka ya kama hanya har ya isa gidan. Bayan sun gaisa da malam ya ce wa almajirai su je su ɗauko shinkafa a mota. Bakin malam har kunne gurin faɗar ba gajiya dai Muktar ya ce, haba malam, idan ba mu yi muku ba wa zai muku? Allah dai ya ƙara girma, ya ce amin, tare ɗaurawa da cewa Muktar, akwai wata gagarumar fitina akan aurenka da matarka, domin matar shaiɗanin aljani ce, tun tana ciki yake santa har ta girma ka je ka saka kanka, amma ni zan taimake ta saboda kai da biyayyar da kake a gare ni, don irin wannan hatsabiban aljanin da ya aure ta to sanadin raba su na iya zama fitina ga mutane da yawa. Jikin ɗan ƙasa ya yi wani irin sanyi ya kasa cewa komai. Sai malam ne ya ci gaba da cewa, karkata da hankalinka, zan baka rubutu na sati ɗaya ka sha ita ma ta sha, amma da sharaɗin ba a tsallake rana. Cike da jin daɗi ya ce insha Allahu malam ba za a samu matsala ba, fatan mu dai Allah ya sa mu sa'a. Ba tare da ya furta amin ba ya jawo galan biyu farare an yi rubutu da maka, ɗaya Muktar ɗaya kuma Ruƙayya. Ya miƙa masa ya karɓa yana ta faman yi wa malam addu'ar gamawa da duniya lafiya. Kana ya miƙe ya shiga mota bayan yi wa rubutun mazauni ta yadda ba zai zube ba. Kana ya tada motar da alƙawarin sakawa malam ta hanyar riƙe masa ya har abada. Haka dai ya isa gidan kaka. Bayan sun gaisa a mutunce ya labarta mata halin da ake ciki sosai ta ji al'amarin a fili ta ce lallai biri yayi kama da mutum, ba tun yau nake zargin aljani ya auri Ruƙayya ba saboda halin koyin kula da take da aure, sannan ko an zo neman aurenta sai an sa biki sai ya watse. Allah ya yi maka albarka ya kuma sa ƙarshen wahalar kenan, ya ce amin. Shiru ne ya ratsa su, daga bisani ya roƙi kaka da a roƙi mijin Adda Hassana ta riƙa zuwa tana wuni har ta shanye rubutunta. Cike da gamsuwa ta ce to babu damuwa zan kira shi insha Allah. Ya ce to, ya yi tafiyarsa. Misalin ƙarfe 9 na dare ɗan ƙasa ya yi wanka ya ɗauko rubutu da kwaf biyu zuwa inda take kwance tana aikin kuka. Zaman dirshan ya yi a gabanta ya ajiye cups ɗin gefe ya tallafo ta suka fuskanci juna. Ƙyar idanta cikin nasa tsayin mintuna 2 ya janyo ta jikinsa Yana shafar bayanta, hawaye suka sarnano masa, don ya lura akwai kalmar da take son furtawa. Cikin wata murya mai saka ruhi nutsuwa ya raɗa mata, "Allah ya baki lafiya, matata." Ɗagowa ta yi ta bi shi da wani la'anannen kallo, hawaye na layi a fuskarta. Ta kai baki ta tsotse kwallar da take riritawa kar ta zubo, sannan ta yi murmushi ba tare da cewa uffan ba. Yatsunta ya riƙe ya lalubi idanta ya saka nasa ya ce, "Me yasa Rukayya ke azabtar da ɗan ƙasanta? Me yasa kike min rowar sassanyar muryarki? Rukayya, ina roƙonki ki daina kuka, ki gaya min me ke damunki, ko so kike ki azabtar da ƙauna?" Wani raɗaɗi ne ta jaranta domin ita ma bata san me ke ɗaure mata baki ba. Ganin yanayinta ya sauya ya sa shi tallafo kumatunta, idanunsa da numfashinsu ya gauraya. A kasalance ce, "Na daina Rukayya. Tuba nake yi, kin ji?" Kallonsa ta yi sai ta fashe da kuka mai shiga ran wanda ya san darajar soyayya. A tsorace ya haɗe bakin su, kasancewar kukanta na ƙona masa zuciya. Sun daɗe a haka kafin ya ƙyale ta. A hankali ya yi amfani da hannunsa ɗaya ya tsaya ya rubutun a kwaf ya ajiye a gefe. Kana ya lallaɓa ya tada ita zaune cike da tausayi, domin hararansa yake ji kamar ya shiga zuciyarta ya saurari damuwarta ya magance mata, domin rashin maganarta ba ƙaramin azabtar da shi yake ba. Zahiri kuma cikin rauni ya soma magana da cewa, "Rukayya, ko ba kya iya magana? Na tabbatar kina ji na, don Allah ki daina kukan nan haka, kin ji?" Ya karasa yana langwabe kai kamar ƙaramin yaro. Kallonsa ta yi sosai kamar ta ce masa wani abu. Cike da ƙwarin gwiwa ya jinjina kai tare da kai hannu ya ɗauko kwaf ɗin da ya ajiye a gefen su zai kai bakinta, ta kawar da fuska gefe. Sosai ya narke da cewa, "Rukayya, rubutu ne, don Allah ki sha. Rashin lafiyar jinni ce ta same ki, tun bakin daren jiya suke azabtar min da ke. Ban san me kika yi musu ba, ban san abin da kika tare musu ba suka shigo rayuwarmu don su azabtar da zukatan da ba sa ganin su." Da ɗan ƙarfi ta faɗa ƙirjinsa ta ɗago da fuskarta, idanuwansu suka gauraya da ƙwalla mai zafi. A hankali hawayen ɗan ƙasa suka subuce cikin nata idanuwan. Ta yi murmushi mai sauti, shi ma ya maida mata cikin muryar kuka, bakinsa na rawa ya ce, "I love you, I love you, I love you matata, Allah ya baki lafiya." Hannunta ta buɗe duka ta shafe masa fuskarsa da ta jiƙe sharkaf da zafafan hawaye. Kana ta yi masa wani irin kallo, sannan ta lashe hawayen nasa, nata na layi a fuskarta. Murmushi ya yi mata, sannan shi ma ya aikata irin abin da ta aikata masa, yana jin wani irin santa. Sa'an nan ya ɗaura kwaf ɗin rubutun a madaidaicin bakinta. Daga shi har ita sun manta makamin sharri da muguwar ƙazanta, wato basmala. Sai dai kamar wacce ta sha maɗaci haka ta haɗe fuska lokacin da rubutun ya ɗiga a harshenta. A damuwance idansa kira cikin nata ya ce, "Sorry, babu daɗi ko?" Ido ta zira masa cikin wani yanayi da alamar akwai magana ƙumshi a bakinta. A hankali ya soma kusanta bakinsa zuwa nata, ya manna mata kiss mai zafi da cewa, "Ki yi haƙuri, ko babu daɗi ki sha, kin ji Rukayya na?" Kansa ta ɗago da sauri ita ma ta soma kusantar da wuyanta daidai bakinsa. Cikin shauƙi ya soma limshe idanuwansa kamar za ta yi masa kiss, amma ba ta yi ba. Sannan kuma ƙirs ya rage laɓansu ya haɗu, idanuwan ta kira kan fuskarsa. A hankali zukatansu ke harba jini, suna shakar numfashin juna kamar su haɗe saboda tsabar ƙauna. Jin ta yi shiru ya soma buɗe wutsiyar idonsa. Da sauri ta kawar da kai gefe a kunyace tare da janye hannayenta akan riƙon da ta yi wa fuskar tasa. Murmushi ya saki mai zaƙi tare da janyo ta jikinsa. Daga bisani ya lallaɓa ya bata rubutun. Duk da bata ji daɗin shansa a ranta ba, amma bata nuna alama a zahiri ba. Sai da ta shanye tas ya tsaya ya nasa ya sha, kana ya gyara mata kwanciya da faɗar, "A daina man asarar hawaye na haka dan Allah." Bata yi wani reaction ba na alamun taji ko bata ji ba. Ya shiga ban ɗaki saboda wanka yake son yayi. Da ya shiga ban ɗakin ruwa ya sakarwa kansa, yana jin wani sanyi da tunanin irin rayuwar da za su yi da Rukayya idan ta samu lafiya. Haka ya kammala ya fito ɗaure da towel, ruwa na bin jikinsa, ga sumar kansa duk ta haɗe da fatarsa, wani ɗigon ruwa-ruwa sun ɗan zauna wurare daban a jikinsa. Tsayawa ya yi bakin ƙofar banɗakin ya rungume hannayensa yana jifanta da wani kallo. Bai yi aune ba sai hawaye ji sun wanke masa fuska. Zuciyarsa na girmama soyayya don bai san darajar ta ba sai akan Rukayya. A zahiri kuma a raunana ya ce, "Na imani so dangin mutuwa ne." Da haka dai ya je bayan ta ya kwanta, ya rage haske, duhu mai daɗi ya gauraye ɗakin, kana ya sarƙa hannunsa ta gabanta. A hankali yake mata addu'ar bacci yana tofa mata, kana ya yi wa kansa shi ma tare da yin shiru yana sauraron shigaggen kukanta. Kashe gari tun da safe Iya ƙoƙarin Rukayya ta tashi kasawa ta yi, ƙafafuwanta sai wani zugi suke yi mata kamar ba nata ba. Cikin dauriya take ciza leɓe tana yarfa hannu, ji take yi kamar a bata adda ta sare ƙafafuwanta saboda azabar ciwo. A wannan yanayi ɗan ƙasa ya farka, rungumota ya yi duka jikinsa yana tambayar me ke mata ciwo, amma bata iya faɗa ba sai ciza leɓe take yi. Ya yi magiya har ya gaji, ya tashi ya sallah, ya zo ya ɗauke ta cak, ya yi mata wanka, ya dawo ya bata maganinta, shi ma ya sha nasa. Da tunanin za a samu nasara tunda malam ya ce zai ga saɓanin rashin lafiya iri-iri ga Rukayya kafin sati ya cika. Bayan kwanaki 3 da hakan, komai sai an yi wa Rukayya, hatta fitsari da kashi ɗan ƙasa ke wanke mata. Kana duk yadda take jin kishi ba ta iya magana ko kuma nuni alamar tana so, sai dai idan shi ya bata. Kasancewar duk yadda aka so addanta ta zauna ta yi jinyar ta, abin ya faskara, domin da sun yi ido biyu da 'yar uwar tata abin yake ƙara rikicewa. Dole ɗan ƙasa ya ce ta yi zamanta tare da damƙawa Baba Hadiza amana. Kwanci ta sha asarar rayuwa, gobe cikin hikimar Allah sati zai cika. Misalin ƙarfe 11:53 na dare tana kwance a mutum mutumi, jini ya goce mata kamar an kunna famfo. Amma bata iya faɗa wa Baba Hadiza ba da ke taya ta kwana, domin yau ɗan ƙasa yana ɓangaren Hajiya ne. Sanyin da Hadiza ta ji ya sa ta motsawa, ko da ta haska fitila a Rukayya kwance take cikin jini. Ga kuma gabanta ko ina ƙurji ne babu masaka tsinke, sannan baya sama kuma baya ƙasa. Hannu ta ɗora a ka tare da kiran layin Alhaji domin shi ne ya bata, da faɗin dukkan abin da ya samu Rukayya to ta kira shi. Sai da ta kira har sau uku sannan ya ɗauka cikin tsananin fushi ya ce, "Me kika mai da ni ne?" A rikice ta ce, "Dama rashin lafiyar Rukayya ne." Bata ƙarasa ba ya katse layin yana huci, a zatanta zuwa zai yi shi yasa ya katse. Ta mai da kallonta ga Rukayya cike da tausayawa ta ce, "Rukayya." Buɗe idon ta ke da wuya, tururuwa da wasu ƙwari masu gashi suka mamaye idon, suna gangarowa daga cikin idanuwan nata, suna shiga kunnuwanta da wani mugun sauri kamar wanda aka koro. Baya baya Hadiza ta dinga ja, tsigar jikinta na bala'in tashi. Idan ta rufe gam, kana har ga Allah ba ta muradin abin da zai sa ta buɗe su a wannan bakin daren da ta yi mugun gani ba zato babu tsammani, domin ko a duniyar tarihi da wasan kwaikwayo ba ta taɓa jin idanuwan bil'adama sun zama ramin tururuwa mai bakin kai ba, sai a yau ta yi mugun gani da idanta a sula sainin dare. Haka ta tsaya cike da ruɗani mai neman juyar mata da ƙwaƙwalwa, sannan ta soma laluban ƙofa. Tana lalubowa ta yi saurin murɗaki ta zura da gudu, tana haki ta zube ƙofar ɗakin ɗan ƙasa, tana bubbuga ƙofa da ƙarfin gaske. Faɗi take, "Alhaji, Hajiya." A firgice ta so shi da Hajiya Sa'adatu cikin kayan bacci. "Lafiya?" ya faɗa a tsawace. Kyarma jikinta ya ƙara ɗauka, da ƙyar ta ce, "Tururuwa da wasu ƙwari masu gashi su ne suke fita a idon Hajiya Rukayya, suna komawa cikin kunnuwanta." Tsakin da ɗan ƙasa ya ja ne ya sa ta tsayuwa babu shiri. Cikin kaushi ya ce, "Dan Allah tafi can, kuma wallahi kika sake zuwar min da banzan zance irin wannan sai na saba miki." Ya tura ƙofar sa ya rufe. Sa'adatu ta yi tsalle da shewa, hakarta ta cimma ruwa, yayin da Baba Hadiza ta daskare a wurin. Kalaman ɗan ƙasa ne ɗazu bayan la'asar suka fara amsa kowa a kunnanta, inda yake faɗin, "Baba Hadiza, alfarma nake so ki yi min, zan baki ko nawa ne ki kula min da matata, ba ta da kowa sai ni, kuma na roƙi Hajiya ta ce ba za ta yafe kwananta ba, sannan kuma kin ga lalurar ta na buƙatar sirri, sakamakon ko kashi sai an wanke mata, don Allah kar ki bari a samu matsala. Yadda da aminci da yanayin shekarunki na uwa yasa na baki wuƙa na ce ki farke ciki na." Tana kawowa nan ta sake jin kalaman ɗan ƙasa na yanzu, ji ta yi kamar ta yi ihu domin ta rasa me ke faruwa, me hakan yake nufi, yaya aka yi haka? Cak zuciyarta ta tsaya ta kasa ba da amsa, haka kwakwalwarta ta kasa ayyana komai. Hawaye suka sirnano mata domin ta rasa tudun dafawa, tana cikin sarƙaƙiya mai wuyar fassara. Da haka dai ta yi tsayin nan mai taken nema nake a jingina ni, ƙafafuna ba za su iya ba. Ta daga kai tana tunanin daren yau da bata san da sunan da za ta kira shi ba, domin ya cika dare mai ruɗani da ban tsoro mara misali ga wanda ya yi wa shiga sauri. A gefen Rukayya kuwa, duka halin da take ciki na yalwataccen kunci baya hana ta murmushi idan ta tuna ɗan ƙasa da irin halaccin da ya nuna mata, alhalin har yau ba su gama fahimtar juna ba. Sosai zuciyar take gode wa halaccinsa tare da fatan Allah ya bata lafiya ta saka wa mijinta, ta yi masa halacci mafi girman halaccin da zai gode mata ita ma. Haka dai daren ke tafiya cike da raɗaɗi ga zukata. Kiran sallar da aka yi ne ya dawo da Baba Hadiza daga duniyar da ta lula. Firgigit ta kai kallon ta ƙofar ɗakin Rukayya. Cikin tsoro ta soma ɗaga ƙafar ta zuwa ɗakin domin cika amanar da ta ɗauka.
Duk da kuwa irin badakalar da ta hango bayan ta ɗauki amanar. Cike da dakiya ta shiga ɗakin Rukayya, ta same ta a kwance, kana jini da tururuwar ba su fasa fita ba. Baba Hadiza ta zauna a gefenta, gabanta na faɗuwa, a zahiri da baɗini take wa Rukayya fatan mutuwa, ko ruhinta zai samu salama cikin kabari. Tsayin lokaci sannan ta tashi ta yi sallah. Bayan ta idar ta juya tana kallon Rukayya tana hawaye. Can ta ga Rukayya na yawo da hannunta. Zumbur ta miƙe ta zauna dab da ita, ta riƙe hannun da cewa, "Me kike buƙata?" A zuciyarta ta so ta ce ina ɗan ƙasa, yaya lafiyarsa, me ya hana shi zuwa gare ni, amma baki baya iya furtawa. Da ta gaji sai ta saka kuka mai zafi, tana zubo da hawaye, ƙwarin da kuma tururuwan suna tsotsewa. Cikin taushi ta ce, "Ki haƙuri Hajiya, ki daina zubar da hawayenki, wannan rubutaccen al'amari ne daga Allah." Hararanta ta ji kuma tana so ta ba da amsar, "Bana wa ƙaddara ta kuka, so nake na ji labarin mijina, amma abin ya faskara." Haka dole ta haƙura da kimanta cewa sarrafa harshe gurin bayyana zancen zuci babbar ni'ima ce da ya kamata duk wanda ya waye gari yana magana ya yi tasbihi ga Ubangijin da ya masa arzikin ba dan yana komai ba. Sun daɗe a haka sannan Baba Hadiza ta miƙe da zummar zuwa ta gaya wa su kaka halin da ake ciki, domin wata ƙaddara sai naka. Haka dai ta tafi. Bayan sun gaisa da kaka ta labarta mata ciwon Rukayya fa ya canja, su zo su gani. Shiru ta yi sannan ta ce, "Me za mu yi tunda mijinta na kan bakarsa? Ki je kawai, mun bar wa Allah komai." Shiru ta yi tana nazarin kalaman dattijuwar, ya dace ta faɗa mata ba ɗan ƙasan da ta sani ba ne ko a'a. A hankali zuciyarta ta soma amo da ta faɗi gaskiya, domin idan ka yi shiru baka san abin da zai faru ba. Cikin dakiya ta ce, "Kaka, ni dai na so ku daure ku zo ku gani." Murmushi kaka ta yi mai makaki sannan ta ce, "Shin ko dai Rukayya ta bar duniya ne? Idan ta bar duniya ki gaya min, domin lokacin da Allah zai ba mu ita bai shawarce mu ba, don haka ba za mu yi bakin ciki da alkawarinsa ba, tunda ya ba mu labari da kansa a gurare daban-daban cewa kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa." Baba Hadiza a ranta ta ji kalaman kakar Rukayya, kana da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Bata mutu ba, amma tana da buƙatar ɗuminku a tare da ita." Babu musu kaka ta ce, "Zan tura addanta ta gani." Ta ce to tare da tafiyarta. Bayan ta tafi ba da jimawa ba sai ga adda Hassana ta zo yi wa kaka wanki kamar yadda ta saba duk bayan kwana 2. Ko hutawa ba ta yi ba ta ce, "Kaka, ni dai wani mafarki na yi, Rukayya na ihu tana neman taimako na, amma ban taimake ta ba sakamakon daddafe ni da aka yi." Ta ɗan yi shiru gami da sauke numfashi ta ɗaura da cewa, "Kaka, na tsorata sosai kuma zuciyata na so ta ga halin da 'yar uwata ke ciki." Ita ma kaka sai da ta jagoran numfashi kana jiki a matuƙar sanyaye ta ce, "Shikenan, je ki gani Hassana." Ta ce to tare da fita. Cikin sauri-sauri take tafiya don ba ta so rana ta take, gashi ba ta da kuɗin abin hawa kuma gurin yana da ɗan nisa. Tafa take tana kara hannayenta a goshi saboda yau ranar da zafi ta fito duniya. A haka har ta isa gidan 'yar uwarta. Kanta tsaye ta yi ɓangaren Rukayya domin ta yi sallama har sau uku ba amsa mata ba. Tana tozali da Rukayya ta ɗora hannu a ka da gudu babu shayin komai ko kuma jin ƙyanƙyami da tsoro. Ta rungume ta tare da sakin kuka mai ciwo. Rukayya bata gano ko wace ce ba domin tun jiya da daddare aka shafe ganinta. Bayan ta ci kuka na banuwa, murya a dashe ta ce, "Rukayya, ke ce a haka? Rukayya, me muka yi wa Allah haka ne? Idan mun bar kukan wannan kaddara sai wata sabuwa ta same mu." Lamo ta yi tana jin sautin maganar kaɗan kaɗan, tana so ta ce mu yi tawakkali, jarrabawa ba ta zama kullum, kuma a yadda take ji ciwon rashin sanin halin da ɗan ƙasa ke ciki ya fi damunta. Ji take yi kamar a shiga zuciyarta a sauraro damuwarta domin faɗa mata halin da mijinta ke ciki. Tsayin lokaci Hassana ta tsagaita da kuka tare da saka hannu tana kwashe tururuwa a fuskar Rukayya. Sai dai ga mamakinta kamar ƙara turo su ake yi. Da ta ga abin ya fi ƙarfin hankali ta miƙe da tambayar, "Baba Hadiza, ina ɗan ƙasa?" Murmushin Rukayya ta yi sosai jin an tambaya mata tambayar da ke cizar mata zuciya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.